So kamar yadda muka sani, a darasinmu na baya mun tsaya a bayani akan composite function. So mun ji menene composite function, mun kuma fahimce shi. So yau za mu ɗaura daga inda aka tsaya, wato tunda an tsaya a composite function, yau za mu ɗaura da sabon session mai suna limit. Mun riga mun gama da session 1. Idan baka da material ɗin ko baka da course curriculum ɗin, ka shiga cikin channel ɗinmu na Telegram, yana nan mun ajiye shi, za ka iya zuwa ka sauke so that ka dinga sanin inda aka tsaya da inda aka tashi da menene kuma aka yi baya, so that kai ma zai zama kana in track yadda za a tafi tare. So yau za mu fara bayani akan limit. Kamar yadda na faɗa, wannan sabon session ne, mun gama da session 1. Yanzu wannan shine session na biyu, da mun gama shi za mu shiga session na uku, an gama da module 1. So a wannan session ɗin zai yi bayani akan limit of a function. Menene limit? Kamar yadda muka sani, aka ce limit a Hausance ana nufin kamar wato ka zo madakata, ko kuma a ce dakata, irin in ka ƙure mutum, kai ta mishi abubuwa ka ƙure shi, so irin ka kai shi limit. So shi ma wannan kwatankwacin haka ne, to ka kai shi wani mataki da yanzu kuma sai dai a yi bala'i. So limit shi ma a nan kusan abin da yake nufi kenan, limit of a function. Duk lokacin da muka ce domain na x, wato abubuwan da za mu dinga shigar mawa da function, muna ci gaba da shigar mishi ɗaya, biyu, uku, yana ta girma, yana ta girma. Kamar misali yanzu a ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, haka yana ta tafiya, yana ta tafiya. So duk lokacin da yana girman nan, sai muka ga yana tafiya, yana tafiya, sai ya kai wani mataki, so za mu iya dakatawa mu ce idan domain ɗin nan ko kuma idan wannan input ɗin ya kai mataki kaza, function ɗinmu zai zama kaza. So abin da limit yake so ya koya mana a nan shine, so bara mu fahimci analogy na limit. Misali yanzu kai ne, wannan gada ne misali, kana kan gadan nan. So duk lokacin da kake kan gadan nan kana tafiya, kana tafiya, mu ce misali mu ce gadan ta karye. So kana tafiya, kana tafiya, duk lokacin da kake tafiya kana kusantar inda wannan gadan ta karye. So duk lokacin da kana tafiya, kana tafiya, shine za a ce to kana approaching, wato kana kusantan daidai inda wannan gadan take. So domin ka gane abin da ke nan gurin ko kuma ka gane wane number ne ke nan ba tare da ka ma kai wuraren ba, shine za mu yi amfani da wato limit. Idan misali nan 1 ne, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da sauransu. So sai kana so ka san wace number ne a nan gurin ba tare da ka zo guraren ba, tunda idan ka zo guraren za ka iya faɗawa, ko kuma za mu ce yawwa, in ka faɗa ka mutu, ka zama undefined a mathematics. So kafin ka ƙarasa gurin, ta ya ne za ka tantance meye a guraren? So amfani shi ne abin da za ka yi amfani da limit ka tantance menene a gurin kafin ka zo. So shi ne ake cewa idan limit of a function, za ku ga an sa haka, haka ake rubuta shi, limit of a function, mu ce function ɗinmu shi ne f of x. Idan limit of a function f of x ya yi approaching wata number, to wannan number mu ɗauke ta a matsayin c, za ta iya zama kowace number. Idan limit ɗin function of x ya yi approaching c in ya yi approaching wata number mai suna c value, so function of x ɗinmu zai zama wani value ne L. So shi ne abin da kawai limit yake so. Da zaran ka ga wannan equation ɗin, abin da yake faɗi kenan. Idan wai limit ɗinka na function of x, ga function ɗinmu nan, ya yi approaching ɗin wani value c, ga values ɗinmu nan, so ba mu san wanne ne a ciki ba. Idan ya yi approaching ɗin shi, zai samu wani value L. So bara mu yi misali a nan guraren. So bara mu ce wannan mutumin function of x ɗinmu kenan, wannan is equals to 2x. So wannan mutumin is a function of x ɗinmu na 2x, sai mu ce to daga lokacin da wannan mutumin ya yi approaching 5, menene function ɗinmu zai zama? So sai mu yi haka, sai mu ce idan limit ɗin function of x, x ɗinmu ta yi approaching ɗin 5, sai ka sa as x approaches 5, then function ɗinmu is equals to mene? 2 times 5 zai zama 10. So wannan shine abin da kawai limit ke so ya koya maka, ya za ka gane idan value ɗinka ya approaching. So but muna da kala-kalan limit kamar yadda kuka gani a nan, types of limit. Muna da finite limit kuma muna da infinite limit, ko kuma in ce infinity ko kuma finite limit. So infinity shine wanda idan yanzu muka ce function ɗinmu, function of x ɗinmu is equals to 1 over x. Mun san duk lokacin da aka ce function of x ɗinmu is equals to, idan x ta yi approaching 0 misali, Wannan definitely zai zama undefined, saboda a mathematics anything divided by zero, ba wanda ya san meye value, zai zama undefined. So amma ya za ka yi ka iya tantance wani value ne zai kasance a wurin? Limit zai iya nuna maka yanda hakan zai faru. So yanzu mun fahimci menene limit. Ƙoƙarin da muke yi, limit shine zai faɗa mana menene muke so mu yi approaching a daidai nan gurin kafin ma mu ƙaraso guraren. To akwai abin da ake kiran shi da, mun fahimci yanzu menene limit. Akwai abin da ake kiran shi da RHL da kuma LHL, wato right hand limit da kuma left hand limit. Right hand limit shine duk lokacin da x ɗinka take approaching ta nan ɓangaren, wannan shi ake kira da left hand limit. Idan kuma tana approaching ta nan ne, shine left hand limit. So abin da wannan right hand and left hand limit ɗin yake cewa shine idan function of x ɗinka ta yi approaching ɗin value na c ta left hand, shine za ku ga an sa mai negative. Wannan negative ɗin abin da yake nufi shine ta taho ta haka. Sannan idan kuma function of x ɗinka ta yi approaching ɗin value na c ta nan ɓangaren, shine plus ɗinka. So abin da wannan right hand and left hand limit yake cewa shine idan value na function ɗinka da ka samo, da ka biyo ta nan, misali muka samu 5, da muka biyo ta nan shi ma ta haka kenan, shi ma sai muka samu cewa muna approaching 5. Da muka taho ta nan muka ga muna approaching inda gada ta karye. Da muka biyo ta nan ma muka ga muna approaching inda gada ta karye. So abin da kawai left hand and right hand limit yake cewa shine idan dai haka biyo ta haka da ta haka, duk ka ga cewa kana approaching abu ɗaya ne, abu iri ɗaya, to wannan limit ɗin ya yi existing, ya yi existing. In dai ka ga ta nan da ka taho ta nan kana approaching wancan, ka taho ta can ma kana approaching wannan gurin, so abin da kawai yake cewa shine wannan limit ɗin ya yi existing. Amma idan kuma ka taho ta nan sai kana hangen gada, misali inda gadan ya karye kamar yadda na ya taho, amma da ya taho ta haka kuma har ya kusanto guraren ya ga bai ganin inda gadan ta karye, so abin da kawai yake cewa shine wannan limit ɗin bai yi existing ba. Dole sai ya kasance right hand limit ɗinka da kuma left hand limit ɗinka sun kasance the same value. In dai suka kasance the same value, they are both equal, so shine limit ɗinka ya existing. Idan aka samu bambanci ta wani ɓangare ɗaya, so limit ɗinka is undefined, bai yi existing ba. So abin da kawai left hand and right hand limit yake so ya nuna mana kenan. So bara mu ga example na wani function. Misali mu ce function of x ɗinmu is equals to 2x plus 3 minus 2. Misali, let's say constant ɗinmu a haka yake, ko kuma bara mu ce 2x plus x minus x. Wannan zai mu iya cewa mu kira shi da 3x minus 2. Bara mu saka su a bracket for example. By now zama za mu yi wannan individually. Sai mu ce to idan function of x ɗinmu yana approaching 7, menene za mu samu? So nan gurin za mu ga zai zama 14 ne, da muka ce 2 times x zai zama 14. Then 14 plus 7 minus 2 zai zama menene? Zai zama muna da 5. So sai ka ce 14 plus 5 ɗinka zai kasance 19. So nan abin da muka gano shine cewa wai lokacin da x ɗinmu ta take approaching 7, so value ɗin, ko mu ce function of x ɗin zai zama 19 ne. Abin da wannan function ɗin yake faɗa kenan. So bara mu ɗan canza wani abu. Misali, sai mu ce nan gurin plus ne kuma the same function. Sai idan muka ƙara the same value, sai muka ce to wannan ya yi approaching ta negative, wato left hand limit. Mu ce yanzu function of x ɗinmu idan ya yi approaching plus 7 ɗin plus x, wato ta right hand limit ya yi approaching 7. So da muka yi calculating, nan gurin zai zama 7 plus 2 ne, 8, 9, then 9 plus 14 zai zama muna da 14 plus 9, which is zai ba mu 23. So a nan gurin za ku ga cewa mun samu bambanci. Ba kuma me yasa muka samu bambanci ba, na ɗan yi canji ne just kawai in nuna muku a limit ɗin da bai existing ba.
So a nan da na approaching ɗin x ɗina ta left hand limit, da na approaching ɗin ta left hand limit, ina approaching 7, sai na samu 19. Da na koma ta right hand limit kuma sai na samu 23. So abin da kowanne yake ce min shine wannan function ɗin na kwata-kwata limit ɗina bai existing ba, saboda na samu different value. Inda a ce nan na samu 19, nan ma na samu 19, to shine limit ɗina ya yi existing. So wannan shine ɗan takaitaccen gabatarwa akan limit da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya sani akan limit. So a gurguje bara na ƙara summarizing. So menene limit? Limit shine yayin da kana ta shigar da value na x ɗinka, lokacin da function ɗinka yake kusantan wani value, ko mu ce lokacin da x ɗinka ke kusantan wani value, function ɗinka zai koma wani abu. So wani abu ne zai koma lokacin da x ɗinka ta zama wani value? Shine muka ce idan limit of function of x, x ɗinka na approaching wata value c, so za ka samu wani value L. Abin da function yake so ya faɗan maka kenan. Wato idan kana a hankula kana tafiya kana tafiya, a hankali za ka dinga kusantar maybe gini. Kafin ka ce me, za ka iya gane cewa okay, gini fa za ka fuskanta nan gaba. So limit abin da yake so ya koya maka shine za ka iya gane cewa meye ma za ka fuskanto gaba. Idan yanzu ina tafiya na ga na kusa haɗewa da gini, so zan iya ɗaga kai in ce to ai na ƙara gaba gini zan fuskanta. So ba buƙatar na ƙarasa, na riga na san me zan tadda a guraren. Sai kuma right hand and left hand limit, abin da yake cewa shine idan ka biyo ta nan ɓangaren ka kana kusantan bango, sannan ka bi kuma ta ɗayan ɓangaren shi ma kaga kana tahowa kaga kana kusantan bango kusan at the same position, so abin da yake cewa shine limit ɗinka ya yi existing, wato akwai wannan limit ɗin. Amma sai kasance na biyo ta nan ta hannun hagu sai na ga ina fuskantar bango, amma da na koma ta hannun dama ina tahowa sai na ga bana fuskantar bango, so wannan limit ɗin bai existing ba, ba shi. Sai kuma types of limit shine akwai finite limit irin wa'innan kenan, wanda ba za ka samu undefined ba ko kuma infinity. Shine wannan wanda x ɗinmu na approaching wani value 7 ko 2 ko 3, so at the end ga abin da muka samu kenan. Shi kuma infinite limit shine limit ɗin da za ka samu infinity. Shine muka yi misali kamar over zero. In ka samu value ɗinka na x na approaching wani value, sai ya kasance in tai wannan approaching wannan value ɗin zai zama over zero ne, so zai zama limit ɗinka is infinity. So akwai bayani sosai akan infinite limit. A darasin ku na gaba za ku ji menene infinity limit. So inda akwai tambaya sai ka yi a ƙasan comment below ko kuma ka yi shi a cikin group.